Abun da zai faru sai dai ya faru. Har ni za ka yi wa wannan cin fuskar?
Ya ina matsayin mijinki zaki dinga daka min tsawa? Mun gama komai a cikin gida, mun fito ga inda muka ce za mu je, amma ke ki nuna ba nan za a je ba, nan wani guri za a je. Ke me yasa gaba ɗaya rayuwarki akan biki take? Mun yi da ke za mu je dubiya, ke kin ce wai sai a fara zuwa wai gidan biki. Me a cikin gidan bikin nan, me kuke ɗauka? Me kuke ɗauka a cikin gidan bikin nan?
To ai kai ka jawo, ko da fiye da haka ma in na maka.
Ina tausaya miki saboda ina gudun abin da zai je dawo. Ke ba kya la'akari da tunani ne? Ki duba 'yan matan nan, ga su nan suna garari, daga masu yan awara sai masu yan dankali. Ke Allah ya rufa miki asiri, kina gidan mijinki, amma kin ɗaga wa kanki hankali, kin ƙi ki samu nutsuwa ki zauna. Ina tausaya miki. Ina tausaya miki.
Kai ba kai aure ba har za ka zo raba faɗa?
Ka ji ɗan iska, kana garari akan titi, me ka sani a cikin rayuwar aure da har za ka zo wajen ma'aurata wai kai ka zo rabon faɗa? Dube ka, wannan mama ta mutun naka, tun da ka dawo daga yawon barikin ka a Lagos da ita kake fama. Kai ni zaka, wallahi na ƙara ganin ka a ƙofar gidana sai na sa an karya maka kafa. Mutumin banza kawai, kana ta yawo kamar maroki. Kin gani irin waɗannan 'yan sa idan 'yan anguwa sun fara kai kawo ko a tsakanin auratayyar mu. Ba biya kike haka? Yanzu dai kawai komai ya wuce. Kawai mu wuce mu tafi, in kai ki wurin dubiyan sai ki je wurin bikin kawai.